Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana pioneers masu ɗimbin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah nake roƙo ya ba mu yanda za mu yi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci, ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, wannan hali da muka tsinci kanmu a cikin wannan ƙasa, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka shiryatar da mu, ka shiryatar da zuri'anmu, ka dawo da mu cikin aminci cikin iyalanmu da 'ya'yanmu da abokanan arzikinmu. Ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma 'ya'yanmu, ka gafarta ma dukkan musulmai na duniya baki ɗaya. Waɗannan mining ɗin da muke yi, Allah nake roƙo ya sa mu ci gajiyan shi. Allah ka kare mu daga shirin hackers na nesa ko na kusa, tuntuɓen kwamfuta kowane iri ne. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya kare mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana pioneers masu ɗimbin albarka, waɗannan gidaje namu masu albarka na ƙasar Hausa, Afirka, Najeriya baki ɗaya, ina roƙon Allah ya mana albarka. Membobin ciki, Allah ya mana albarka, Allah ya kare mu daga dukkanin sharri. Allah ya shiryatar da zuri'anmu, ya shiryatar da mu baki ɗaya. Allah ka gyara mana zukatanmu, ka gyara mana zukatan shugabanninmu, ka gyara mana zukatan talakawanmu, ka gyara mana zukatan malamanmu, ka gyara mana zukatan sarakunanmu. Ya Allah ka gyara mana zukatan dukkan mutumin da yake neman wannan ƙasa da wannan yanki alkhairi. Allah ka shiryatar da shi. Manya-manyan mentors ina a duk inda kuke, ina roƙon Allah ta'ala ya marayuwa albarka. Allah ya sassaka muku da alkhairi da wannan gudunmuwa da kuke bayarwa na ganin yadda mutane za su shiga cikin ɗaki mai haske na samun yalwa, na ilimantar da su kuke yi na abarbaɗai mabambanta. Allah ya sassaka muku da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan voice ɗin na mai taken dokin kara. Yan uwa pioneers, dokin kara. Farko ga sanarwa. Akwai abarbaɗai waɗanda suke faruwa. Na farko, jakadan France wanda yake zaune a ƙasar Nijar ya samu ya tsallake. Sauran mabiyan shi waɗanda suke yankin gurin an rasa ta ina kuɗin cizo suka addabe su, har ya kasance suna yin shiga irin ta coronavirus, a sa safa, a sa hula. Bature ya haɗu da fushin Afirka. Ɗazu na fito unguwa, ina cikin tafiya sai na ga wasu Katsinawa sun tsaya suna cigiyan yaro, sai aka tabbatar musu da yaron ya bi mai wasa da ɗan biri. To duk wanda Allah ya sa ya gan shi dai sai ya bi da shi ta can ya kai musu kayansu. Sannan abubuwa suna ta faruwa a game da links da suke ta yawo, airdrop ne. To shawara dai yan uwa, wai wa iyaka ko ka iya da kanka. Ya kamata mu ɗan natsu gaskiya, mu ga abin da zai faru na alkhairi a game da Sidra, still a game da Pi, saboda waɗannan abarbaɗai guda biyu su ne muke jin ƙanshinsu nan da kusa.
To maƙiyi ba ka raina shi kuma baka san da shi ba. So ya kamata dai mu kiyaye domin Allah. Yan uwa, na yi alkawari akan abin da aka ɗaga mana a yankin Arewa, wanda ya kasance shi yake cin mutum daga duk duniya har zuwa tafin ƙafa. Kuma wannan abin ya zo ya zagaye ya mana tarnaƙi, ya mana da baibai. Kullum sakiya ake mana kuma babu ruwa a ciki. Amma menene tunanina da naka? Arewacin Najeriya a tarihinta a farkon asali mutane ne waɗanda suke da ilimi, mutane ne waɗanda suke da makarantu. Kafin a yadda da boko a arewacin Najeriya an sha matuƙar wahala, har iyayenmu suka yadda aka fara tunanin za a sa yara. Har iliya zuwa yanzu akwai ɓarɓashin mutanen da suke da aƙidan ba su yarda da boko ba. To da aka fahimci cewa muna da jami'o'i waɗanda suke baza mana ilimi, ka duba yadda matasanmu suke. Duk mutumin da ya kwankwaɗa Alƙur'ani ya zo ya ce zai yi boko, ganin shi yake yi kamar wasan yara wallahi. Haka za ka ga yara suna bala'in ƙwaƙwalwa. Ana da asalin sounded education a yankin da yake arewa. So amma fa ku sani, ba za a taɓa yaƙan mai ilimi ba sai an cusa mashi jahilci. Yanzu me ya zo ya ci ma arewacin Najeriya? Tun daga grassroots level of our education za ka fara kallo, primary level. Ya kake ganin tafiyan primary aspect ɗin on education a level a arewacin Najeriya? Ka fito ka tsaya a bakin layi ka kalli yadda yara suke zuwa makaranta, not smartness. Yaro za ka ga kai shi ba aski saboda an nuna ko in kula a tsakanin 'ya'yan. In sun je makarantar, malaman ba su san abin da suke yi ba. Makarantar government, wallahi ba su sani ba. Da za ka turka su ka ce su tsaya su yi maka lesson plan and lesson note, ya za su yi professing knowledge a kan yaro? Yaro ya gama primary level a arewacin Najeriya, from primary 1 to 6, ba zai iya rubuta maka sunan shi ba fluently, kuma a haka zai tafi form 1, ya taso ya zo ya nemi kuɗi ya biya a rubuta mashi jarabawa. Kuma ku yi tunanin za mu zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Suwa suka lalata mu? Wallahi manyanmu ne, su ne. Makarantun sai da suka tabbatar da sun raba tsakanin 'ya'yansu da ku. Duk iyayenmu da suka yi karatu sun yi karatu da ɗan sarkin wani, sun yi karatu da ɗan gwamna wani, sun yi karatu da ɗan janaral wani, sun yi karatu da ɗan wane wani. Ka gaya min ta inda malami ba zai shiga taitayin shi ba. Babu. Amma yanzu ka shiga makarantar, malaman ma in mata ne kitso suke yi a aji, ko su kawo ɗan tamatsitsi. In yaro bai siya a wajen malama ba ta mai bulala, amma ba za ta iya karantar da shi abin da kuma ba zai iya mantawa ba. In an ɗauki assignment an ba yaron ma, sai a gama sati ba a bashi homework mai kyau ba a bashi ba. Haka yaranmu suke ta girma. Kuma ku yi tunanin cewa za mu zauna lafiya? An riga an jahiltar da al'ummanmu. Ba ma son ma inda ma ilim ko gwamnati ba za ta baka aiki ba, try to have that education. Wallahi tallahi, in mutum yana da ilimi, wallahi ba wanda zai manipulating ɗin shi. So sai aka kasance an hana mu ilimin.
Kafin a yarda a yi manipulating ɗin zukatan matasan da suke yankinmu, kafin a yarda a yi manipulating ɗin wasu gurɓatattun cikinmu, sai da ya kasance an ba su jahilci. Ku kalli waɗanda suke bin 'yan siyasa su wawa, ku kalle su da kyau. Dan bangan siyasa, just look at him. Kana tunanin ko da NCE kai za ka yadda wani ka je kai mai banga a siyasa? Saboda ka san inda yake maka ciwo, and you have plan, you have target. Duk abin da aka bar mu da shi kenan a yankin arewa. Ka tsallaka ka je ka ga mutanen nan bayan Allah nan. Kar kai nisa, kar kai wani nisa. Just ka yanke daga kan gefen Mina-Minan nan, abin da ya gefen Nasarawa Nasarawa, ya yi Benue Benue, ya tafi ya narsa ya yi ciki. Ka je ga yadda suke professing knowledge a ƙwaƙwalen yara. Daga yaro primary level, but ya wuce maganan spellings, ya wuce maganan readings and writing, ya wuce maganan meanings, ya wuce maganan vowels, consonant, duka ya wuce. Ƙaramin yaro ya san lokacin da zai ji news ko ya ɗauki jarida ya karanta, and he understand. When I was in school then, akwai lokacin su Fatima Abbas Hassan, su Kingsley, NTA News tana functioning then. Ba wani magana AIT ko wani waye, duka babu. Akwai wani malami na, wani James Carroll, zai ce, "Hey Sadiq." Ce, "Hello sir." Zai ce, "Please, I cannot afford to listen to the news of the tomorrow on 88 NTA. Please, can you try to listen it for me so that when you come to school tomorrow, you are going to update me about what happened in the country?" And ce, "Okay sir." Ta nan mutumin nan, I don't even knew that man is building someone. Ni ban taɓa sanin ashe yana gina wani abu a tattare da ni ba ne. Kuma I never argue with him. Dan Allah, ba ta inda za mu iya dawo mu yaƙi abin da yake cikin zukatanmu. Wallahi tallahi, sai mutanenmu sun yarda za su yi ilimi, sai mun samu orientation, sai mun samu mene, awareness, sai mun samu wannan die hard feelings ɗin, sannan we are going to survive. Ba ta inda za a yi ka ɗauki kuɗi, certificate na primary school, za ka ga yara suna zuwa suna nema a basu, wai za su tsaya su tafi soja, for God's sake, a arewacin Najeriya, ƙasar da take da manya-manyan professors, ƙasar da take da manya-manyan architectures, ƙasa irin arewacin Najeriya with irin suna da honesty, integrity, most of the northern Nigerian people. Amma yanzu duka yana ina? Kuma muna magana ne ai wai we don't even know what we are doing ne. Ya kamata we need to focus, we need to have determination, we need to know where is itching us. Ya kamata mu san ina ne yake mana ƙaiƙayi. Ya kamata mu sani. Sai mun, we have a long way to go, because an riga an yi manipulating ɗinmu akan tarbiyyarmu, an yi manipulating ɗinmu akan zamantakewarmu, an yi manipulating ɗinmu akan al'ummarmu, an yi manipulating ɗin malamanmu, an yi manipulating ɗin 'yan siyasanmu, an yi manipulating ɗin shugabanninmu. Ka gaya min, sarakunanmu, ta ina ne za mu iya samun sanyi? Ta ina? Wuya?
So har in kana son ɗanka ya samu grassroots of primary level education, we have three forms or three lines. That is 6 6 4. 6 6 4 means that aji ɗaya, aji biyu primary level, aji shida, again 6, aji ɗaya SS, JS1, JS2, JS3, SS1, SS2, SS3, 12, then plus 4 equals to what? 16. Ka gaya min wanda yake iya gama makaranta ɗan talaka a arewacin Najeriya a shekara 25 bai rage shekaru ba, saboda ba zai yiwu ka tafi smoothly ba. Waɗanda suke gama wannan makarantun a wannan shekarun 'ya'yansu ne, saboda su yi sauri su gama in za su bar kujeran a ɗora su. Kuma bai yi mu'amala da ku ba, bai zauna cikin ku in the mix of mutane ya samu tausayi and another intellectual idea ko yadda zai yi mu'amala da mutane ba. Yana gama primary, wani ma primary school ɗin ma a London yake, Oxford ko Cambridge University, ya gama ya dawo, still bai gane ku ba, saboda sai ka yi mu'amala da su ne a makarantu. Ɗan sarki wani ya samu dama, a wani a sai ya taimake ka, ɗan sarki wani ɗan wa. Yanzu ɗan Malam Mudi ne da ɗan Malam Bala a kujera ɗaya, kuma dukansu gona suke zuwa, saboda ba wannan orientations ɗin. Yaushe rabon da aka yi faru? Saboda mene? Sun datse igiyar da za ta janyo 'ya'yansu ma su yi alaƙa da kai, balle har su gane ma kai za su tausaya maka. So 'yan uwa pioneers masu albarka, abu na biyu, dokin kara. Yellow a update ɗin da na yi last, ina ga na ɗayan biyu ne ko da ne magana ne ko ɗinyen makaho ne, na manta voice ɗin ne. Wani ya ɗan uwa ya kira ne ya tabbatar min da Yellow ya an sake shi, Yellow ya fita. Amma sinariyan fitan yellow sai ranka ya ɓaci, duk da mutanen da muke da su a yankin arewa, simply because ba su shirya mana ba ko kaɗan. A ce mutum ɗan arewa wata ta biyo shi, ya ɗauke ta ya kai ta gidan sarki, a turo a ce zai islamizing ɗinta. Shi fa ya kai ta fa, ya ce tana son shi ce saboda kada yi abin illegal. Aka turo san aka aje mai Yellow, aka yi mai sammaci tun daga Bayelsa, a can kotun Bayelsa aka yanke mai. Alƙalin saboda Bayahude ne, azzalimi ne, bai san Bahaushe, bai san ahalinsa, ya ɗaura Yellow shekara 21, kuma duka 'yan arewa suna gani. Mutum ɗaya, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya albarkaci dukiya, daman ita dukiyar mai albarka ce. Ɗan tata shi ne silan fitan Yellow, shi ne sila. Daga waya ya kira Buhari, former president, ya tabbatar mai da cewa bai da wata alfarma da zai nema na kuɗi ko na wani abu a duniya. Allah ya sa yana da arziki fiye da shekara 70, familin su non ma ya faru da ɗanka, jikanka, kuma ɗan yankinka, wane kaza. Sannan aka yi drafting takarda daga shekara 20 aka dawo da shi shekara 7. Yellow yanzu ya fito. Ina yarinyan? Tun a kotu yarinyan aka ɗauke ta, ƙungiyansu na can, saboda su masoyan nasa ahalin, suka ɗauki yarinyan suka danƙa ma former mataimakin governor of Central Bank a hannunta, a hannun shi: "Wannan yarinyan ka riƙe ta, ka je ka rene ta." Daga nan ba a tsaya da ita a ko'ina ba sai da aka kai ta Turai ta karatu, tunda ta gama secondary as of then. Da ta karatu aka dawo da ita, Ta samu aiki a can, aka sa ta a cikin scholarship ɗin da gwamnatin tarayya za ta dinga biya musu kuɗin makaranta. Sannan bayan ta dawo, instantly aka ɗauki aiki aka bata. Yarinyar nan yanzu ta yi kuɗi, ba za ta ƙara kula Yellow ba. An je an cire mata wannan mentality da yake kanta na tunanin wani soyayya ga mutumin da bai da abin yi. Tunda yanzu tana da kuɗi, sai mai irin level ɗinta ne zai zo gare ta. Yellow me yake yi yanzu da aka sake shi? Sai dai ya nemi taya ya ƙona. In ya ƙona, ya cire wayan, ya kai irin wayan da ake sama call ɗin nan. In ya yi ciniki, shine yake iya yin ₦400. Fira da shi aka yi a gidan rediyo.